Sannunku, barkanmu da zuwa sabon shiri na 77%. Sunana Michael Oti. Ina farin cikin kasancewa tare da ku.
Coming up
Cikin shirin namu na yau, za mu ji dalilin da ya sa matasa ke ɗabi'antuwa da ƙwayar tramadol. Za mu haɗu da mawaƙi ɗan ƙasar Najeriya wanda ya zamo mashahuri a tsibirin Silisi da ke ƙasar Italy. Da kuma mai rubutun fasaha Kwame Wright zai zagaya da Mutema, babbar tashar jirgin ruwa ta Ghana. Babban maudu'in namu na yau shine ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Da akwai ƙwayoyi iri-iri, barasa, magungunan asibiti, hatta tabar wiwi. Mafi yawancin waɗannan magungunan an halasta su a koda a doka a faɗin duniya. Ba a banza aka haramta wasu ƙwayoyin ba.
And for good reason.
Ana alakanta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da aikata muggan laifuka da kuma ɗabi'antuwa da miyagun ƙwayoyi da kuma wasu masu yawan ta'ammali da ƙwayoyin suna cutar da kansu da kuma wasunsu. Za mu fara ne da faifan bidiyo da Mutuwa Art mai sana'ar zane ɗan birnin Nairobi da ke ƙasar Kenya da shi da abokinsa tare da nuna matsalolin da suke fama da su. Gashi nan kuma za mu gani. Zane-zane na Mutuwa Art a shafinsa na Instagram. Za kuma ku iya sanar da mu ra'ayinku ta hanyar aiko mana da saƙon imel ta 77@dw.com. Yanzu za mu dawo kan maganar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Yanzu haka cikin studio za mu kasance tare da wata wadda kyakkyawan masaniya ce akan maudu'i kuma 'yar jarida ce mai shirya fim, Runa Maya, wadda aka zaɓi shirinta na musamman game da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi cikin takarar fina-finai, za kuma a bata lambar yabo.
'Yar jarida mai binciken ƙwaƙƙwafi Rona Maya tare da tawagar jami'an yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da ke yaƙi da dilolin codeine, wani maganin tari da ake saurin ɗabi'antuwa da shi. Aikin da Maya ke yi ya tona asirin kamfanonuwan magani da ke sayar da magunguna ta hanyoyin da ba su kamata ba da kuma miyagun illolin codeine. Wannan shirin na musamman ta yi ne na sanya gwamnatin Najeriya ta hana masana'antu samar da codeine.
Barka da zuwa Runa. Kuma muna taya ki murnar lambar yabo ta Emmy. Ya kika ji ne?
Na gode. Yanayi ne mai daɗi. Kusan fiye da shekaru ɗaya kenan na ɗora lambar yabon jikin bangona. Kullum sai na tsaya na kalli bangon cikin mamakin yadda hakan ta faru da ni. Yanayin yana min daɗi. Abin ba zan iya faɗa yadda abin yake ba.
Haka ne. Aikin da kike yi game da ɗabi'antuwa da magungunan asibiti abu ne da ya shafe ki. Dan uwanki yana fama da ɗabi'antuwa da magungunan ƙwayoyi. Kafin mu nisa, ya halinsa yake ci yanzu?
Yana nan ƙalau kuma ya jima bai kusanci ƙwaya ba. Kuma yana cikin ƙoshin lafiya da farin ciki, tamkar wanda ya sabon aure.
Wannan ya yi kyau, na ji daɗin hakan sosai.
Na gode, na gode.
Cikin shirin nan naki na musamman, kin faɗi cewa idan mutum ɗaya ne ya samu sauyin zuciya ya daina shan codeine bayan fita shirin naki na musamman, to aikin ki ya cika. Shin a ganin ki aikin naki ya cika yanzu?
A ganina ya cika saboda ana turo min tarin saƙonni ta imel ɗina har bayan shekaru 2 da fitowar shirin. Cikin makon da ya gabata wani ɗan shekaru 40 ne ya turo min saƙo yake ce min wai ya kalli shirin na kuma yana so ya sanar da ni cewa yanzu ya kuɓuta. Ya ce min yana ɗan shekara 35 ya fara ta'amali da miyagun ƙwayoyi, wanda hakan yake nuna cewa babu wanda bai fi ƙarfin ya kamu ba, ba ga yaro ba, ba ga babba ba, cikin duk matsayin da ka tsinci kanka a cikin rayuwa.
Shirinki na musamman mai taken Sweet Sweet Codeine wanda aka haska a tashar ABC ya sanya an hana samar da codeine a Najeriya. Shekaru 2 bayan nan, shin har yanzu wannan dokar tana aiki?
Wato maganar gaskiya Michael, abin da gashi nan gashi nan. Ƙwarai shine dalilin da ya sanya aka daina samarwa ko sayar da codeine. Haka kuma wannan yana nufin ƙungiyar tsaftace kayan abinci da sha ta samu damar dawowa tashoshin jirgin ruwa bayan shekaru masu yawa don fara duba kayayyakin abinci da kuma magunguna.
Immediately inspect.
Amma kamar yadda muka sani, shi kanshi ɗabi'antuwa da ƙwayoyi kasuwanci ne mai zaman kansa.
Drug addiction being a business.
Kuma waɗanda suka kamu da ta'ammali da ƙwayoyi da masu sayarwa ko masu ke kan wata ƙwayar ko kayan mayan. Shi yasa ko ba za ka ga codeine ba a kasuwa kamar a baya,
Seen an uptick, an uprising.
amma za ka ga tashin wasu kayan mayan kamar su tramadol, kuma wannan shine babban matsalar.
Yaya girman wannan matsalar yake?
Gaskiya babban matsala ce. Fiye da kwatan duka ƙwayar tramadol ɗin da aka ƙwace a duniya cikin 'yan shekarun da suka wuce a nan Afirka ne. Kuma a nan ne na fi ganin yawan adadin masu ta'amali da ƙwayoyin. Wasunsu suna amfani da ƙwayoyin ne don nishaɗi, wasu kuma saboda buƙata. Amma da akwai waɗanda ba don buƙata ba, abin ya zama musu dole, inda suke shan ƙwaya har 12 a rana.
Kin faɗi magana mai ma'ana, Rona, amma baya ga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi irin su codeine da tramadol, yankin Afirka ta Yamma na fuskantar annoba ta fuskantar miyagun ƙwayoyi. A shekara ta 2017, kaso 77 cikin duka tramadol ɗin da aka ɗauka an kama su a yankin Afirka ne ta Yamma. Cikin lamarin labarinmu na gaba, Runa za ta kai mu ƙasar Liberia, inda za mu gamu da wani mai sayar da miyagun ƙwayoyi yana samun riba da sayar da tramadol.
Monrovia da ke Liberia na ta'ammali da ƙwayar kashe raɗaɗi ya ta'azzara. A zahiri dai akan iya shigowa da nauyin maganin miligiram 50 zuwa 100 da ake shigowa da shi. Amma gwaggon ɓata gari na shigowa da ƙwayoyin tramadol masu manyan nauyi.
3 to 5 times higher in dosage.
Wanda ƙwayoyin masu nauyi na ƙarewa ne a hannun masu siyarwa a kan titi kamar Henry Ken, ɗan shekara 19 ne wanda ke samun riba a kullum.
Da kayan wuta nake siyarwa, amma tun bayan annobar coronavirus jari na ya karye. Shi ne na fara sai da tramadol. Mutane ba su da abin yi, waɗanda ba su da abin yi kuma suna zuwa wajena domin siyan ƙwayar.
Ken ya ce ya taɓa shan ƙwayar kuma ya san illolinta, amma ya ce zai ci gaba da siyarwa inda akwai kasuwa.
Wani lokacin nakan sha saboda na ji yaya ake ji, nakan sha kuma in ji daɗinsa. Na san dalilin da ya sa mutane suke zuwa wajena kullum don su siya. Na san yana illa kuma doka ta hana siyarwa. Ni ba ruwana da mutanen da ke zuwa su siye shi a wajena da kuma illar da za su samu. Ni kawai kuɗi nake so.
A ɗayan ɓangaren kuma, Gwarin Tare yana ganin illolin da masu shan waɗannan ƙwayoyi ke da ita. Ƙungiyarsa na yin tawaga su ziyarci unguwannin da suke da ta'ammali da ita. A yau suna aiki ne a Busy Quarters, wato unguwar talakawa ce a Monrovia.
Da yawan mutane suna yin magana sannan kuma suna ta'amali da ƙwayoyi saboda ba su da aikin yi. Don haka ne dole mu kira ga gwamnati ta samar da wani waje
Capacity building, that in itself will help young people.
da zai samo da kowa abin yi, kuma ƙungiyoyin tantance magunguna a Liberia ya kamata su jagoranci tantance magungunan shagunansu.
In observing all those pharmacists selling pharmaceutical drugs.
Haka zalika ma ƙungiyar ta Tere tana ba da shawarwari ga masu ta'ammali da ƙwayoyin daidai gwargwado. Tsallaken boda kuma ƙasar Abrikot ana kiran ƙwayar tramadol ne da hodar Iblis in talaka. Matasa sun jima suna yi wa ƙwayar mugun sha. Yusuf mai aikin gini ya fara shan tramadol ne tun shekara 8 da suka wuce.
Wannan ita ce ƙwayar tramadol.
Kuma kullum sai ka sha kafin ka je aiki?
Ƙwarai, kullum sai na sha kafin na tafi aiki.
Kuma nawa kake siya?
Francs 500 ne duk guda ɗaya.
Franc 500 ya daidai da kobo euro 75. Idan ka sha maganin da yawansa ya ɓaci yana sanya maye.
Produce a stimulating euphoric
Yana taimakawa masu jimawa suna aiki sannan yana taimakawa masu damuwa ta yau da kullum. Doka ta halasta sai da tramadol a Abrikos. Magani ne mai mahimmanci da ake amfani da shi a asibitoci da dama. Amma ga wannan mai sayar da magani yana zargin an fi amfani da tramadol ne ta wasu hanyoyin ba ta magani ba.
Muna ganin yadda ake yawan siyan ƙwayar tramadol ɗin kuma matasa ne ke yawan tambayarsa. Cikin 'yan kwanakin nan yadda ake yawan neman ƙwayar ya ƙaru, amma tunda mutane suka fahimci cewar ba za mu sake ba su ba ba tare da takardar likita ba, suka daina yawan zuwa nan wajen.
Voilà, on donnait pas. Voilà, ils ont stoppé un peu.
Akasarin ƙwayar tramadol da ke karewa a yammacin Afirka to daga China da India ake kawo su. Daga nan sai a shigar da su yankin yammacin Afirka. Ƙwayar tramadol da ake siyarwa ba bisa ƙa'ida ba yana da tsananin ƙarfi kuma ana iya sirka masa sinadarai a ciki. Kusan shekaru 2 da suka wuce hukumomin Abidjan suka fahimci akwai gagarumin matsala.
Cikin shekara ta 2018, mun kama fiye da tan 40 na tramadol. Kuma cikin waɗanda muka kama mun tsinci masu ƙarfin da ya kai miligiram 300. Da haka muka ƙara ƙaimi wajen bincike da kuma neman masu sayar da tramadol ɗin ba bisa ƙa'ida ba.
Amma wannan annobar bata ka ƙarshe ba. A asibitin Blue Cross, adadin mutanen da ke ta'amali da tramadol sun fara sanya likitoci cikin damuwa. Iyalan waɗanda suka ɗabi'untu da shan ƙwayoyin ne suke kawo su, musamman ma idan suka ƙosa da faɗace-faɗacensu da yawan neman kuɗinsu da kuma sauyin yanayinsu.
Cikin ƙanƙanin lokaci ake ɗabi'antuwa da ƙwayar. Tramol ƙwaya ce wacce za ka iya shanta a yau, kafin wani lokaci ta mamaye rayuwa.
Jima ana ta'ammali da kuma shan mai tsananin ƙarfi yana ɗaukaka yiwuwar a sha ya wuce ƙa'ida da wasu illoli kamar damuwa da jijjiga da kuma wahalar numfashi. Amma duk da waɗannan hujjojin ba su hana Yusuf ta'ammali da tramadol ba.
Da farko dai da na sha, na sha ne saboda dan na ji abin yake. Da na sha kuma sai na ji daɗi. Sai nake cewa kaina wannan ai abin yayi. Tun daga nan kuma sai na fara sha. Ina jin daɗi idan na sha, kusan kullum kuma sai na sha. Abin har ma ya zame min jiki, kullum sai na sha.
Rashin kuɗi da kuma nishaɗi su suke zurma matasan yankin yammacin Afirka ɗabi'antuwa da tramadol.
Ƙwayar tramadol ƙwaya ce mai wuyar sha'ani. A ɓangare ɗaya, ana amfani da ita bisa doka da kuma rage raɗaɗi. Amma babu tantama, kamar yadda muke gani a shiri na musamman, yadda ake amfani da ƙwayar ne ya kawo matsaloli. Shin menene ya sanya ta'ammali da tramadol ya ta'azzara?
To a gani na yanayin ƙwayar tramadol ɗin ne ke sanya yawan ta'ammali da ita. Ku kalli abin ta fuskar kasuwanci. Misali, idan za ka yi safarar maganin tari, dole za ka san yadda za ka shirya kwalaban maganin ta yadda ba za su fashe a hanya ba, saboda kaga ruwa ne. Amma ita ƙwayar tramadol a 'yar siririyar takarda ake zuba shi, yana iya zuwa da kowace irin kafsu. Masu safararsa suna amfani da dabaru iri-iri wajen safararsa, kamar a watan Satumba na shekara ta 2017, ƙwayoyin tramadol miliyan 3 aka kama wanda aka yi ɓadda kama da su cikin kwalaye masu tambarin ƙungiyar UN.
In Niger that were disguised in
Yanayin ƙwayar tramadol ɗin ne ke sanya ake safararsa cikin gaggawa kuma cikin sauƙi. Abinda masu sayar da ita ke yi kenan. Suna sanya masu samar da ƙwayar a yankin Asiya su ɓadda kama da ita cikin dabaru daban-daban iri-iri.
Disguised the tramadol in terms
Banda ɓangaren ƙara ƙarfi, har ma ta ɓangaren sauya mata suna. Da haka suke mata ɓadda kama ta koma kamar sauran magunguna.
A wasu rahotanni, ƙungiyar UN ta ce ta kama tsofaffin mayaƙan Boko Haram da tramadol. Shin me yasa ƙwayar tramadol take da farin jini a cikin ƙungiyoyin masu tsauran ra'ayi? Me yake faruwa da wannan ɗin?
With extremist groups.
Mu dai mun san cewa maganin ciwon jiki ne tramadol. Masu ta'ammali da shi sun ce idan suka sha suna samun natsuwa, kamar wata hira da aka yi da ɗan ƙunar baƙin wake wanda ya gaza yin aikinsa. Wai ashe tramadol ake ba su don su samu natsuwar kafin su yi mummunan aikin nasu.
Very deadly mission.
Haka zalika mayaka ma suna amfani da shi kamar yadda rahoto ya tabbatar. Kuma an gano cewar masu tsatsauran ra'ayi na sayar da ƙwayar su samu kuɗi. Shi yasa kamar yadda na faɗa, kasuwanci ne, kuma tushen kasuwanci shine ɗabi'antuwa da ƙwayar.
To shin ta yaya ake wannan kasuwancin a yankin da kasancewar akwai manyan jigajigai kamar hukumar ƙasashen yammacin Afirka da kuma gwamnatoci, amma kuma abin an kasa tufkar hanci?
Zan so na ba su laifi, amma ba abu ne mai sauƙi ba. Tun a zamanin baya, yammacin Afirka tsohon waje ne mai tarihi inda ake kasuwanci tsakanin ƙasashe da suka haɗa boda da juna. Ƙasashen mu a kurkusa suke da juna, don haka safarar ƙwayoyi ba wata wahala. A lokaci guda kuma sanya dokokin fasa ƙwauri da ke wuyar aiwatarwa.
But also very hard.
Duk lokacin da aka ce bodar ka a sake take, to dole mutane su yi ta ƙoƙarin neman hanyoyin shige da fice.
Always try to find a way.
Maganar gaskiya, hatta a ƙasashen da suka fi mu samun ci gaba, su ma suna fama da matsalar miyagun ƙwayoyi, kamar a ƙasar Amurka misali.
So
Saboda haka zan ari kalaman ɗaya daga cikin jaruman jami'ai masu kiyaye doka na jihar Kano ta Najeriya, inda yake cewa ba a cin galaba a yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Da zarar ka yi nasara a waje guda, za ka yi gaba ka fara gwagwarmaya da wani wajen. Yaƙi ne da baya ƙarewa.
Daga kan matasa masu neman sauƙin ta'ammali da ƙwayoyi, za mu koma kan masu samun sauƙi na wata mafitar daban. Chris Obehi ya baro mahaifarsa ta Warri da ke Najeriya domin neman ingancin rayuwa, sai ya ƙare a Italy. A nan yake amfani da waƙa wajen gusar da damuwar tafiyar da ya yi.
Tutti lo dissi a tia Nicussa, cuore mi scricchia, a pica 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 pica.
Kusan babu wani ɗan yankin Sicily da zai ce bai san sananniyar waƙar ƙasar Italy Cutillo Dissi. Baƙon haure ɗan ƙasar Najeriya ɗin na iya rera waƙar gargajiya ba tare da tangarɗa ba cikin harshen yankin, wanda hakan ke ba wa yawan mutane mamaki.
Kamar haka, ha! Ni nake yin waƙar, su kuma sai ka ji suna kiɗan bararara bam bam bam. Na riga sun san karin waƙar, sai ka ji suna cewa bari mu buga ko za ka iya rera waƙar Cutili Disi, sai ka ga suna mamaki. Haka wata mata ta zo take tambaya ta, Ya kai ka san wannan waƙar?
And I remember a lady.
Shi ne na ce mata shahararriyar wannan waƙar Cecilia?
Did you learn this song?
Ni kuma sai na ce mata ƙwarai na san wannan waƙar kuma ina son ta.
Yeah. I know the song. I love the song.
Tun Chris yana ɗan shekara 17 ya baro mahaifarsa ta Warri da ke kudancin Najeriya don neman ingancin rayuwa a nahiyar Turai.
Fallo. Io non sono brava a fare selfie.
E faccio io.
Ok.
A lokacin da ya sauka a gabar tsibirin Lampedusa a shekarar 2016, ya sha gwagwarmaya wajen ƙetare Sahara da kuma kuɓuta daga gidan kaso a Libya da kuma tekun Mediterranean. A yau yana amfani da kiɗansa don gusar da damuwar da gwagwarmayar da ya sha.
Each other better. Simbiyawe, Simbiena, Simbiyawe, Mama Africa. Simbiyawe, Simbiena, Simbiyawe, Mama Africa. So listen now, listen to the
Na sha gwagwarmaya ƙwarai da gaske kafin na ƙaraso nan, na ƙetare Sahara da kuma teku tun bayan wani lokaci na shiga harkar waƙa. A gaskiya waƙa ta sauya rayuwata baki ɗaya.
Vedo le case della gente diventare strada, perché l'odio e l'invidia disegnano la guerra. Non siamo pesci dentro il mare, non siamo pesci, ma siamo umani. The experience I had, the terrible experience I had coming, passing through the Sahara Desert and also through the sea. After that, I got in contact with the music, and the music changed my life, actually.
Kirisi da kansa ya koya kansa yin amfani da jita a lokacin da ya yi zaman sansanin tsare bakin hauren Lampedusa. Bai taɓa tsammanin abin zai taɓa masa amfani a gaba ba. Amma a watan Maris na shekarar 2020, Chris da hannayensa ya riƙe albam ɗin waƙarsa yana rera waƙoƙinsa cikin harshen Turanci.
So wahala, then they give you.
Ni a ganina waƙa wani harshe ne da za ka yi amfani da shi ka yi magana da dukkan mutanen duniya. Da waƙa za ka iya sadarwa, da waƙa za ka iya kyakkyawan sauyi shine abin da nake yin a waƙoƙina a koda yaushe.
City vibes.
Chris ya sha gwagwarmaya da ƙetare Sahara da teku kan ya kawo yankin Sicily, amma ta hanyar amfani da waƙoƙinsa yanzu yankin ya zama masa tamkar gida.
Cikin 'yan makonnin da suka wuce, mun gabatar muku da H-Town Kids. Wata ƙungiyar yara ce daga unguwar Huruma da ke Nairobi, kuma sun zo ne da wasu ƙananan taurari a kan shafinsu na Instagram saboda bidiyon su, kuma duk da haka mun san da cewa ana dab da zaɓen Amurka. Ga wasu kalaman Donald Trump da aka fi tunawa da su da H-Town Kids suka shirya musamman saboda DW.
Of Donald Trump's memorable speeches.
Wata ƙauna ce ta ƙasa da ke girgiza zukatanmu da kuma jinin jikinmu, wannan haka yake. Ana ganin darajar ƙasarmu baki ɗaya a zukatan 'yan ƙasarmu, wannan ma haka yake. Idan wani ya cutu, kamar duka mun cutu ne, wannan ma haka yake. Na daɗe ina burin ganin gasan dambar sumo, wannan haka yake. Sai a lokacin damuwa ne kaɗai ake iya ganin asalin halayen 'yan ƙasar Amurka, wannan ma haka yake. Domin ƙera ingantaccen jirgin ruwa, ba ma buƙatar tara katakwaye da yawa, ko yayyanka su, ko kuma kasafta ayyuka da yawa. Abin da muke buƙatar yi kawai shine zaburar da mutane da kuma nuna wa mutanen ƙaunar yawo a cikin tekuna masu yawa. Wannan ma haka ne. Manomanmu su ne makomarmu. Wannan ma haka ne. Allah ya albarkaci dukkan wata ƙasa da take noma. Wannan ma haka ne. Haka yake, haka yake, haka yake, haka yake, haka yake.
Amma yaran nan daban dariya suke sosai gaskiya. Kuma motsin hannayen nasa ma daidai da yadda shi ma yake yi. Yanzu daga birnin Nairobi za mu zagaya Tema, babban birnin tashar jirgin ruwa na Ghana. Ba lallai Tema ya kasance garin da ake zuwa yawon buɗe ido ba, amma waje ne da ake samun saurin haɓaka fasaha a Ghana. Ɗaya daga cikin masu fasahar nan shine Kwame Wright. Ku biyo mu yayin da mawaƙin Ziben zai zagaya da mu babban birni mafi masana'antu a ƙasar Ghana a farko.
Barkanku dai, sunana Comrade, ni mawaƙin zube ne mai fasaha, mai yaƙin neman haƙƙi kuma marubuci. Ina son na gabatar muku da birni na Tema, wanda shine babban birnin da ke da tashar jirgi a Kwaba.
Tema birni ne mai tashar jirgin ruwa da ke kusa da Accra, babban birnin Ghana, birni ne wanda ya kafa ƙasar Ghana. Kwame Nkrumah ya gina a lokacin da ya so ya gina tashar jirgin ruwa cikin ƙasar Afirka ta farko da ta fara samun 'yanci, ya kuma gina birnin na zamani. Ga Kwame Wright, Tema birni ne da tasirinsa baya ƙarewa.
Wani ƙaramin ƙauye da ake su ƙasar Ghana a cikin zukata. Babbar tashar jirgin ruwa a ƙasar Ghana, Nkrumah ya ce a samar da haske, masana'antu su haskaka ko'ina, magabatanmu masu ƙwatar mana haƙƙi, ƙasarmu ta tashar jirgin ruwa a gaɓar tekun Atlantic.
Ana kiran birnin Tema da Container City. Wannan birnin da ake harkarsa a baya shi ke gudanar da kaso 80 na shigowa da fitar da kayayyakin na ƙasar Ghana. Harkokin shiga da fitan sun haɗa da kayayyaki da ake safara da su zuwa ƙasashe da ke kewaye da ƙasar kamar su Burkina Faso da Mali da kuma Nijar. Birnin Tema gwarzon birni ne cikin biranen ƙasar Ghana. Kuma gine-gine masana'antun birnin suke nuni da sauyin tarihi ga birnin.
Barkanku da masaukin Meridian Hotel, wanda ya kasance babban wajen alfarma ga birnin a shekarun da ke tsakanin 1960 zuwa 1970, kuma kamar yadda yake a ƙarƙashin ƙungiyar masana'antu ta jiha, an ƙera wani ɓangare na Meridian Hotel ɗin ne abin bauta ga birnin wanda ke haɓaka da tafiya da zamani. Wani abin burgewa shine ba da ka aka samu sunan Meridian ba, sunan ya yi daidai da lokacin GMT.
Kwame ya kawo mu unguwar Community 7, ita ce unguwar da ya taso. Kwame da wasu abokanansa masu tunani iri ɗaya ne suka kafa laburaren Bazunga. Shi yake karantawa yara littattafai wajen taron koyon fasaha ga yara. Littattafan suna ƙara wa yaran ƙwarin gwiwa wajen koyon adabi. Shi yasa suke kiran laburaren da Bazunga, wanda ke nufin keken da ake tafiya mai dogon zango da shi.
Ɗakin Buzanga shine laburarin al'umma da ke mai da hankali akan yara. Za su iya zuwa nan kyauta. Muna da littattafai wajen guda 5,000. Muna haɓaka adadin yara ne a nan da kaifin basirarsu da kuma fasaharsu yadda za su iya samun ilimi mai inganci da kuma fasaha.
A lokacin da Kwame baya kan yin waƙa ko ƙayatar da yara, yana zama ne a ɗaya daga cikin wuraren da ya fi sha'awar ziyarta, wato kasuwar kifi ta Tema. Mahaifiyarsa ta kasance a nan take da zama, shi kuma Kwame yana jin kamar a gida yake.
A nan ne za ku samu kifi mai kyau kai tsaye daga teku, daga octopus da squid da shrimp da amane. Duk za mu samu a nan ku ci.
Birnin da a yanzu ya samu shuhura saboda girman tashar jiragen ruwa, har yau Tema tana da wannan yanayi na ƙauyen da ake so kamar yadda ya kasance a da. Da yawan mazauna Tema na alfahari da wannan birnin.
Da yawan mutanen da suke zaune a garin Tema na alfahari da wannan birnin. Sai dai kuma a nan ne shirin namu ya kawo ƙarshe. Idan kuna son ku tuntuɓe mu, sai ku turo mana saƙo ta imel 77@w.com ko kuma ku biyo mu a shafin sada zumunta. Za mu bar ku da waƙar Tema TEMA, waƙar Kwame Wright mai taken Blind Spot. Muna godiya da kasancewarku da mu, sai mun haɗu da ku a gaba.
Occupation, virus of finds needy, first spoons of high BP, and they dug all in the middle of his compound just last night. And he has little to fry fish with them. Guess what? He doesn't have lights. Panic pros from the source, he wants just one mic to protest. His toes closer to the end than the second hand protest. He starts to scroll negative 3G internet on his phone. Could 4 gallon with 2G water, his mind the mind like Congo. Current mood is Zongo, and the only thing shining in the sun through his flow. My force, my force. Doctor know they heal blind.